Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu makashi na 45. Wayarsa ce ta fara ringing, ta ajiye masa ganin hoton heart akan sunan. Ya ɗaga wayar tare da yin sallama. "Hello love. Ka sauka lafiya?" "Alhamdulillah, I'm good dear." Shukura ta ce, "To sai ka dawo. Allah ya tsare mana kai. Take care." Ya murmushi ya ce, "Insha Allah dear." Wani abu ne tokarewa Yusra a ƙirji, ta zuba masa ido. Ya ajiye wayar bai kalle ta ba ya ce, "Yusi, kin san na yi missing ɗin girkin ki over." Jin ta yi shiru ya sanya ya ɗaga kai ya kalle ta, ya ga tana hararsa. Ya murmushi ya ɗebo abincin ya kai bakinta. Ta murguɗa masa baki ta tsuke fuska. "Smile, haba sweetheart." Ta buɗe baki ya saka mata abinci. Haka yi bace ta suka ci gaba da hira. A nan ya sallar la'asar sannan ta fito raka shi. A jikin motarsa suka tsaya tana yi masa wani irin kallo mai ƙayatarwa. "Tom, sai yaushe zan dawo?" An jima kaɗan, ya murmushi ya sake kallon ta ya ce, "Yusra." Ta ce, "Na'am." "Yaushe za ki dawo gidana? Ji nake kamar na ɗauke ki na tafi da ke Kano. Ina kewa ki sosai da sosai. Yaushe za ki dawo gidana?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ba zan dawo ba." Cikin mamaki ya ce, "Saboda me? Ka auri wata, kuma hajiyarka ba za ta bari na dawo ba. Su mami ma ba za su bar ni ba. Kuma har yanzu ban gama warkewa ba. Har yanzu kina sona?" Ta kalle shi ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Idan ba kiya sona, me yasa kika nemi namba ta kika kira ni? Kuma har kika bani dama na zo." Ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da murza yatsun hannunta. "Yusra, Sagir ɗinki ne fa. Dago ido ki kalle ni." Kawai ga hawaye yana bin fuskarta. "Sagir ɗina da ya rabu da ni saboda ban da lafiya ba?" Ta yi magana tana shishsheka. Ganin babu kowa a gurin da suke ya sanya ya janyo ta jikinsa. Ya ɗago kanta yana kallon idon ta ya ce, "Yusra, kina sona har yanzu?" Ta yi shiru, hawaye na ci gaba da bin idanunta. "Kina sona har yanzu, shi ya saka kika neme ni. Don haka batun ina da aure hajiya ta ba za ta bari ba, ɗan uwana ba sa son ki. Har yanzu baki da lafiya duk bata taso ba. Za ki dawo gidana a karo na biyu insha Allah. Har yanzu ina son ki Yusra. Amma babu amma a tsakaninmu. Believe me. Zan dawo da ke gidana insha Allah." Jikinta ya sanyi ya shiga ta a hankali. Ya shiga motarsa, ta tsaya hakim tana kallon sa. Shi kansa da kire ya tafi, tamkar ya ɗauki Yusra ya tafi da ita. Har ya kama hanyar Kano zuciyarsa cike da tunanin ta ina zai fara. Dan shi har ga Allah yana son matarsa, ba a san ransa ya rabu da Yusra ba. Yanzu kuma da ya ganta gaba ɗaya ya ƙara rikicewa. Ba abin da yake sai tuno soyayyar da suka yi daga saurayi da budurwa zuwa aurensu. Ko da ya je gida, Shukura ta karɓe shi tana yi masa sannu da zuwa. Amsa mata yana kallon ta. Kafin ya ƙaraso ta kira shi ya fi so biyu. Yana zuwa hatta ruwan da zai yi wanka ta tanadar masa, ya cire kayansa ya shiga wanka. Kamar ta san ba zai iya sallah ba, sai ya tsarkake jikinsa saboda rungumar da ya wa Yusra. Tana cikin tattare kayansa, hancin ta ya ji kamshin turaren da ba nasa ba a jikin kayansa. Turarensa ɗaya ne da ta san shi da shi, jikinta ne ya sanyi, domin ta daɗe da karanta alamomin rashin gaskiya a tattare da shi. Wani abu ne ya soki zuciyarta, amma ta maza ta haɗiye tare da ajiye kayan. An shiga kwana na biyar ba tare da jin ɗuriyar Sayyid ba, Nana duk ta fita hayyacinta, ba ta iya cin abinci, ba ta bacci. Ga uwan tun tana rarrashinta ta kuma yi mata faɗa, tana ganin ta ƙi tawakkali ta ci gaba da addu'a. Gashi ta hana ta komawa gidan nasu, a nan gurin da take zaune tare da ita. Yanzu ma uwa ce ta miƙo mata kofi da fura a ciki. "In kuke samu ki sha furan nan Nana, kuɗin cikin ki ya samu wani abu shi ma. Rayuwa ba za ta yi haka ba kina zaune babu abinci ga juna biyu. Idan wani gurin mutumin nan ya tafi, idan da rabo zai dawo ai." Nana ta karɓi kofin tana ajiyar zuciya. "Maza ki shanye kan na fito daga banɗaki." Nana ta jinjina kai tana kallon kofin. Uwan na shiga banɗaki, Nana ta ɗauki makullin da aka kulle gidansu ta tafi. Gani take kamar tana shiga za ta tarar da shi a inda ta bar shi. Ƙofar dama a lanjare take aka rufe ta. Ta shiga ɗakinsa amma ta tarar wayan babu kowa a ciki. Ta kalli kan katifarsu. Ta ga abin hiraminsa na rawani a kai. Ta dunƙusa akan gwiwoyinta. Ta damƙi hiramin nan da yake ta ƙamshin turarensa. Tamkar ta damƙi Sayyid ɗin. Cikin kuka ta ce, "Haba Sayyid, daga cewa na je na dawo sai ka tafi ka banni. Haba Sayyid, yau kwanan ka 5 baka tare da ni. Da mutuwa kai na san wannan hukuncin Allah ne. Dole ne tawakkali. Amma me yasa ka zaka tafi ban san halin da kake ciki ba? Haba Sayyid, haba Sayyid, na ni ce fa." Ta dinga soki burutsu tamkar zararriya. Wani irin kuka take yi mai haɗe da gunji da ƙunar zuciya. Bata san lokacin da uwan ta shigo ba, tare da abokiyar zaman ta sabuwa. Sai jita ta taɓa ta tace, "Nana, shine sai da kika fito kika zo ko? Ba na ce ka ki fito ba?"
Uwani, Sayyid ya tafi ya banni. Na zata mafarki nake yi, me yasa ya tafi ya banni? Ke ki ji min ya da rashin ta ido. Yo ina zan san dalilin da ya sanya ya tafi ne? Ke ba za ki iya dakewa ki kama kanki ba? Idan guduwa yi fa? Sabuwa ta ce, a'a yaya. Su fa yaran birni suna nuna wa junansu kulawa. Ya za a yi mutum mara lafiya a neme shi a rasa, ki ce hankalinta ba zai tashi ba. Kina ganin yadda take tiri-tiri da shi take kula da abinta. Ke kin san ba ƙaramin so take yi masa ba. Ai da tausayi. Wani ta ce kuma haka ne. Amma tun da shi ya tafi ni ma jika ta nake wa, kawai wani abu ya same ta. Ga ciki. Kina nan, kuma ba garin sai ya tafi bai gaya miki ba? Bakin ce ɗan Nijar ba ne? Ba shi da lafiya ba, ba zai iya wannan tafiyar ba. A'a, kar ki ce haka. Idan kika bibiya ma can ɗin ya tafi. Amma yanzu ki haƙuri ki tashi mu tafi gida. Wani dan Allah ki min alfarma ki banni na kwana a nan. To ya za ki kwana a gida ke kaɗai, haka ake yi? Ni dai dan Allah ki banni a nan, wallahi da safe zan dawo, na yi miki alƙawari. A'a, sai dai na turo yarinya ɗaya ta taya ki kwana. Nana ta amince da hakan, aka turo mata yarinya. Tun yarinyar ta yi bacci, Nana kuma kwana ta yi aikin kuka. Lokaci-lokaci sai ta yi tasbihi tare da ajiyar zuciya. Washe gari da sassafe uwani ta zo ta kawo mata abin karyawa. Yadda idanun Nana suka kumbura ya sanya ta fahimci ba ta yi bacci ba. Wani Nana, babu wani wanda za ki kira ki tambaye shi ko ya je? Ko kuma wani guri da za ki je a duba? Jiki a sanye Nana ta girgiza mata kai. To shikenan, sha kunun nan da ƙosai, kar su huce. Nana ta karɓi kunun tana kurɓa a hankali, ji take tamkar tana shan magani, saboda wani irin ɗaci da take ji kunun yake yi mata a bakinta. Amma saboda ba ta son faɗa wa uwani, haka ta dinga shan kunun nan da kyar. Ta ɗan saci kallon uwani ta ce, "Uwani, ina ga gobe in Allah ya kai mu zan shirya na koma Kano." Gurin wa? Uwani ta jefe ta da tambayar. Nana ta ɗan yi shiru, uwani ta ce, "Gurin wannan sauran uban naki da bai san ciwon kansa ba, balle ya san naki? Ya kasa tallafa miki da larura ta samu mijinki, yanzu ne idan kin koma zai tsina miki wani abu? Ga cikin fari ke ba sanin abubuwa kika yi ba. Ga wannan shu'uman matar tasa da kafa duk dama ba tsayawa za ta yi ta kula da ke ba. Ban ki ba ki kira shi ki sanar masa abin da yake faruwa a matsayinsa na ubanki, amma ba ki koma wannan gidan ba. Ki yi zaman ki a nan ki haihu, ki yi bikin ki, idan mijin naki bai dawo ba a san abin yi." Tabbas uwan tana da gaskiya, idan ta koma gidansa rayuwarta za ta sake komawa baya. Ta san babu wani abin kirki ko kulawa da za ta samu a gidan, wataƙila ma a kore ta. Ummi kuma ta yi mata ɗawainiya da yawa, tana jin nauyin ta sake koma mata da matsala. Kuma bata ji a ranta za ta iya sake ko nufin hanyar gidan Alhaji Zailani ba, saboda yin hakan tamkar cin amanar Sayyid ne. Kuma ita ba dole su bace da za ta je ta ɗora musu ɗawainiya. Don haka uwan na da gaskiya, amma zamanta a nan ɗin ma shi ma dai ɗawainiyar ce. Ta sake ɗago kai ta ce, "To ina son na je Bauchi gurin mamana." Kai Nana, kina da gaddama. Gurin nawa ne ba za ki zauna ba? Kin ƙallafa rai tunda mijinki ya bar garin nan ke ma sai kin bar shi? Ba haka ba ne uwani, ina da dalili, dan Allah ki bani dama haka. Shikenan Nana, ba zan matsa miki ba. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ki bari kamar nan da sati ɗaya ki dan ƙara samun nutsuwa. Ni ma na lalubi na mota na baki. Ai ina da kuɗin mota. Ni ma na san kina da kuɗin motar na ce zan baki ai. Nana ta ja bakinta ta tsuke. Jamila ta yi shirin fita, tana tsaye tana lasa wayarta. Ta ce, "Baba ya fita ne?" Mama ta ce, "Tunda uwa kashinsa ta cika ya fita. Da dai bai ci ba da yanzu yana nan yana bin bango yana zabga hamma. Yana faɗa da ƙadangaru da botukai." Jamila ta basar ta ce, "So ne ke bani cikakken kwatancen Buda. Zan saka a kaina na je na ga Nana." Wai ba za ki bin maganin Nanan nan ba ko Jamila? Mami, me laifi idan na ji na ganta ne wai? Nasir ya ce, "La." Ranar kuwa nan ɗan uwan mijin nata da suka zo a kai ta gidanta ranar biki. Suka zo shi da wasu mutane suka ce wai yanzu Nana a ina suke. Na dawo daga makarantar allo na ce musu tana Buda, can garin su baba. Shine ya ce na gaida baba. Mama ta ce, "Ikon Allah." Amma yarinyar ta ce ‘yan uwansa an neme su an rasa. Kai, Nana mugun makira ce ta ƙarshe. Jamila ta ce, "Am, na tafi sai na dawo." To, Allah ya tsare, a gaida Hajiyar. Za ta ji, ta amsa a taƙaice ta fita. Nana ta zauna ta haɗa kayan da za ta buƙata a cikin jaka guda ɗaya. Tattara sauran guri ɗaya ta ta ɗauki jakar gurin sarkin baka da kuɗin Nijar ɗin da suke ciki. Ta tattara sauran kuɗin da suke ɗakinta. Tana tunanin ta tafi ko da Uwani ba ta sani ba. Ta tattara kayan kicin ɗinta, ta ce wa Uwani sayarwa za ta yi. "Me yasa za ki sayar da kayan ki, Nana?" "Kawai kuɗin nake buƙata ne." "Gaskiya ba za ki sayar da kayan nan ba. Ki bari ranar kasuwa zan kai tinkiya ta kasuwa na baki kuɗin, amma ba za a sayar da kayan nan ba." Gaba ɗaya Nana ta ji ta dami inda ta ɗora wa Uwani ɗawainiya.
Wani kake sayar da tinke gidan Allah, gara a sayar. Za ki rufe wannan dogon bakin naki ko sai na kwaɗe ki? Ki kika sani na sayar? Ke dai akwai gaddama. Babu yadda nan ta iya, haka ta haƙura sai ranar kasuwa. Aka sayar da tinkiyar. Wani ta ɗauki 30,000 a kuɗin ta bawa Nana. Ta ce, ban san iya adadin kuɗin da yake buƙata ba. Amma ga wannan kya jalauta. Don Allah ki kula da kanki Nana. Duk inda kika je idan kin ga akwai matsala, ki dawo min nan, ni zan riƙe ki na kula da ki. Nana ta dinga juya kuɗin, ta kalli wani idan ta fal hawaye ta ce, na gode sosai da sosai. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, na gode. Babu komai, Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Ya bayyana mijinki cikin aminci. Nan ma za mu ci gaba da jiran jami'an tsaro ko za a samu wani labari daga gurinsu. Allah ya bayyana shi. Nan ta amsa da amin. Jin washe gari nan za ta bar garin ya sanya ‘yan uwa suka dinga kawo mata abin alheri cikin mutunci da karramawa tare da yi mata fatan alheri. Washe gari da sassafe nan ta yi sallama da su uwa ne. Aka ɗauke ta a babur aka kai ta tashar ƙauyen. Aka kai ta Garko, daga nan ta hau motar Kano. A Kano ta hau motar da za ta sada ta da garin Bauchi. Tsawon awanni 4 aka shafe ana tafiya a motar. Babu abin da Nana take yi banda tunani ta saka wannan ta kwance wancan. Tunaninta a wani hali yake ciki, ya jikinsa, su waye suka ɗauke shi, menene makomarta idan bai dawo ba. Lokaci-lokaci ta kan shiga hijabin ta yi kuka ta share hawayenta. Da ta sauka ta sha ƙarfe 12 na rana, ta samu abin hawa har sunan unguwar da mamanta take ta sani. Sai dai bata san takamaimai ina ne gidan ba. Shi ma daga tashar zuwa garin da maman take, sai da aka yi tafiya awa 1.5. Ƙafafun Nana duk sun kumbura, da kyar take jan su. Ta ɗauko wayarta ta kira lamba Anti Fati, ta ji ba ta shiga. Ta kira ta Adda Saude ba ta ɗaga ba. Ta nemi wuri ta zauna. Ta ci gaba da kiran waya Adda Saude da ita kaɗai take shiga. Sai dai still ba ɗaga wayar. Gashi bata san daga garin ina ce unguwar da za ta nufa ba. Ta samu guri ta yi alwala, ta ciro sallaya a kayanta, ta shimfiɗa ta yi sallah azahar. Bayan azahar sosai, Anti Saude ta kira wayar Nana. Nana ta ɗaga tare da yin sallama. Ta amsa mata ta ce, Nana ya haƙuri, caji ne kai wayan ne a kunna min. Ya kike, ya gida? Lafiya ƙalau Adda. Kin ganin na zo Bauchi ne na sauka. Sai dai ban san sunan unguwar da mama take ba. Ke haba? Ke haba dai. Da gaske kina Bauchi Nana? Eh Adda, na sauka ma tun ɗazu. Subhanallahi. Ai baki ga min zaki zo ba, da tun an shirya karɓar ki. Ban sani ba an barki kina jira. Dan Allah ki haƙuri, yanzu kina daidai ina na zo na tafi da ki. Nana ta ce kake wahalar da kanki dan Allah. Ina garin ma, sunan unguwar zaki gaya min. Sai da Adda Saude ta ɗan yi jim, amma ta matse ta ce, Nana ta samu abin hawa. Ta haɗa ta da mai abin hawan ta yi mata kwatanci. Nana ta ce to, ta samu abin hawa ta haɗa su ta kwatanta masa, sannan ta hau. Nana ba ta isa gidanta mama take ba, sai ana kiraye kirayen sallar la'asar. Mama na tsakar gida tana ta fama da yara, kawai ta ji sallaman Nana. Ta ɗago da hanzari, sai dai ta kasa amsa sallamar. Ta nufi Nana da sauri suka rungume juna suna kuka. Ta ɗago Nana ta ce, Nana, ba ki fushi da ni ba? Nana ta girgiza kai ta ce, ban yi ba. Ta ji hannun Nana zuwa ɗaki. Ta saka yaran su shigo mata da ƙatuwar jakarta. Sanda zuwa, tare kuke da mai gidan naki ne? Nana ta sunkuyar da kai jikinta a sanyaye, ta girgiza kai alama a'a. To yana ina shi? Nana ta yi shiru. Cikin tashin hankali mama ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana ba dai auren naki ya mutu ba. Nan ma ta girgiza kai, hawaye na bin fuskarta. Shikenan, yanzu nutsu, bari na ɗora miki ruwa ki wanka, sai ki sallah. Nana tana iya ganin tsatsan farin ciki a kwance a fuskar mahaifiyarta. Ƙannenta suna kewaye ta. Nana ta dinga kallon su cike da so da ƙauna. Har gara walida ta ɗan santa, sauran ko duk ba su san Nana ba. Ruwa mai ɗumi ta haɗa wa Nana ta yi wanka ta yi sallar la'asar. Ta zubo wa Nana lafiyayyen abinci. Duk da yadda ranta ya biya akan abincin, amma ta kasa sakin jiki ta ci. Mama ta dinga kaiwa tana komowa, tana ɗawainiya da Nana tamkar ta goya ta. Sai ta ji ina ma tuntunin ta sami irin wannan kulawar ta uwa. Nana ina Imrana kuwa? Ya daina zuwa gaba ɗaya. Nana ta ce Lagos yake tafiya neman kuɗi. Ta ajiye zuciya ta ce ai shi kenan. Ya aka yi, ina mijin naki ne, me ya faru? Neman sa ne na rasa. Cikin rashin fahimta ta ce kamar yaya? Nana tana kuka ta yi mata bayani cikin mamaki ta ce to ina ƴan uwansa, a ina yake a Nijar ɗin? Sai a lokacin ta fayyace wa maman komai game da auren zuwa ɓatanta. Nana, me yasa baki nemi ni kin gaya min ba? Yanzu duk wannan abin da yake faruwa amma idan muka yi waya sai ki ce min komai lafiya ƙalau? Ni kina nan kina raina. Ina ta fafutuka na ga yadda zan yi na zo na ganki. Baki kyauta ba Nana.
Komai lalacewa ta ni mahaifiyarki ce. Ya kamata a ce kin sanar da ni. Yanzu da ke zauna a nan mu ga abin da Allah zai yi kafin ki haihu mu gani ko Allah zai sanya a ga mijin naki. Amma na yi mamaki matuƙa da mahaifinki ya aura miki wanda bai san usulinsa ba. Yanzu ke yadda yake min hatta kai haka? Ko yana jin haushi na, amma ake yarsa ce, bai cancanci yi miki haka ba. Amma babu komai. Nana, abin da nake so da ke daga yanzu, duk abin da ya fara Nana, ko ba zan yi miki komai ba ki sanar da ni. Ki bani dama na taka rawa ta uwa a rayuwarki, ko yaya ne. Ta yi magana tana riƙe hannun Nana. Sallamarsa ce ta tilasta wa Nana haɗiye abin da take shirin furtawa, cike da tsoro. Ba ita ba ta mai Jidda sai da zuciyarta ta buga da ƙarfi cike da tsoro. Har zai gifta zai shiga ɗaki ya hango Nana. Cikin rawar baki Nana ta gaishe shi, ya amsa mata sama-sama ya wuce. Don kallo ɗaya mata ya gane ta. Jiki a sanye mai Jidda ta tashi ta bi shi ɗaki, tana ɗan sinne kai, tana jiran ta ji me zai ce, amma bai ce komai ba. Ta kawo masa abinci tana jiran ta ji me zai ci. Ga hankalinta akan Nana. Tana so ta je ta hira da yarta, sai hira ta ji ɗuminta, amma ta haƙura. Nana magabanta ne yake faɗuwa, tana tsoron abin da zai ce, saboda bata manta karan battarsa ba. Haka ya ɗararra suka yi hira da yaran gidan. Miji tana ta san ta yi masa magana amma ta kasa. Ya gama cin abincin ya fita ba tare da ya ce komai ba. Yana fita ta koma gurin Nana suka ci gaba da hira. Nana ta kwanta akan cinyar mamanta tana jin wani irin farin ciki na ratsa ta. Kin fara zuwa awo ne Nana? Wata irin kunya ta kama Nana. Ta dan sanne kai ta girgiza mata kai. Gaskiya ya kamata, wata nawa ne cikin? Mu je awo a duba mu ga abin da za mu fara ajiyewa. Mu jira mu ga ikon Allah. Idan an ga mijin naki shikenan, idan ba a gan shi ba kuma masan abin yi. Nan dai ta yi shiru sai kuma ta ce, "Mama, ki min addu'a ki ce Allah ya bayyana shi cikin aminci." Mama ta dariya ta ce, "Lallai kam, to shikenan, Ubangiji Allah ya bayyana min sarki na cikin aminci." Nan ta yi murmushi, don kunya ce ta kama ta daga baya da ta tuna katobarar da ta yi. Da daddare mai Jidda ta yi wa Nana shimfiɗa ta saka mata net, sannan ta tafi nata ɗakin gurin mijinta. Har za su kwanta, mai Jidda ta dubi Iliyasu. Jiki a sanye cikin ladabi ta ce, "Baban Walida, na ka dawo ka gana na a gidan nan baka ce komai ba." Ya dube ta ce, "To me yake so na ce?" "A, dama kar ka ce ban gaya maka ba ne. Dama ta ɗan zo ta zauna da ni ne, duba da yadda." Kinga, dakata. Na ɗaga miki ƙafa ne na yi shiru na gudun ruwanki. Kar ta wuce min gobe a gida. Ta wuce ta koma inda ta fito. Dan Allah ka yi haƙuri baban Walida, Nana ta samu matsala da aurenta ne. Dan Allah ka yi haƙuri, ba za ta daɗe ba. Amma dan Allah kar ka ce ta tafi yanzu. Ni ko ruwan gidanka ka ce ba za ta sha ba na amince dan Allah. Ke mai Jidda, bari ki ji na gaya miki, wallahi sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Yi nemi guri ya kwanciyarsa, da kai ce shi mai Jidda. Nana kuwa tana jiyo hayaniyarsa sama-sama, abin ya tsaye mata ta kasa bacci sam, sai juye-juye ga mara ta kulle, duk jikinta ma ciwo yake mata. Kwance yake akan gadon asibiti, jikinsa babu riga, sai dogon wando an rufe iya kafafuwansa da koren yadi. Ƙirjinsa kuma an manna masa abin ECG, sai gashinsa a rufe da hula asibiti. Na'urorin gefen gadonsa sai sauti suke fitarwa. Dattijo ne ya tsaya a kansa dogo fari tas, ya ɗaura hirami a kansa. Ga gemunsa dogo duk farin gashin furfura a jiki. Ya kalli mutumin da yake tsaye ya ce, "Likita, yanzu menene abin yi?" "Eh, gaskiya za a yi masa wannan alluran ne, kamar yadda ne maka bayani. Idan kuma ba haka ba gaskiya sai dai a saka masa na'ura a zuciyarsa, wanda za ta dinga taimakawa bugun zuciyarsa." Na kusa da dattijon mai sanye da shuɗiyar shadda da babbar riga, kansa ya yi naɗi da baƙin rawani ya ce, "Ka gani ko Sultan, Allah kaɗai ya san abin da suka yi masa a Najeriya. Dole yaron nan ya ɗanɗana kuɗarsa a cigaba da tsare shi. Har sai ya bayanin abin da ya masa a Najeriya, da aka neme shi a karsa tsawon wannan lokacin. Su kansu sauran da aka kama su tare dole a killace su a guri ɗaya. Har yanzu ban bari an sake su ba, saboda idan magana nan ta fasa akwai matsala." Sultan ne numfasa cikin damuwa ya ce, "Ni wannan bai dame ni ba, na bi magana komai a hannunka. Ni lafiyarsa ce a gabana yanzu. Likita, ku yi duk abin da ya dace kawai. Lafiyarsa ce damuwata a halin yanzu." Likitan ya ce, "Insha Allah." Dattijon ya saka hannunsa a cikin na mara lafiyan yana kallonsa cikin matsananciyar damuwa. Kamar mafarki ya ga yana motsawa a hankali. Sai ya ƙara tattara hankalinsa a kansa yana kiran sunansa. Wata irin mai kayi yana ƙoƙarin buɗe idanuwansa, amma ya ji tamkar an cika masa idanun nasa da barkono. Imam! Hannunsa ya ɗora a kayi wata irin kururuwa, jin yadda naman jikinsa yake yi masa wata irin azaba. Tamkar ana cizgan naman jikin nasa. Ga wani irin zafi da raɗaɗi da yake ji kamar yana cikin wuta.
Zafi, wayyo wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wuta zafi jikina. Kansa suka yi gaba ɗaya cikin tashin hankali suna ƙoƙarin rirriƙe shi. Amma ya watsar da su ya duro daga kan gadon. Yana girgiza kansa da yake masa wata irin azaba tamkar zai tarwatse. Tunaninsa ne ya hargitse gaba ɗaya. Ƙwaƙwalwarsa na ta kokawa ƙwato wani abu daga cikin memories ɗinsa. Amma abu ya kace mi, gaba ɗaya tunaninsa ya hargitse, ya kasa tantance komai. Fuske fuske ya dinga yana kururuwa jikinsa na rawa. Dattijan nan cikin jarumta da ƙarfin hali ya bi shi da sauri, ya damƙe shi iya ƙarfinsa. Ko kuwa suka dinga yi. A rikice likita da ɗaya mutumin suka yi kansu. Likitan ya haɗa wata allura ya yi masa. Jikinsa ya saki, a hankali bacci ya ɗauke shi. Kan gadon suka mayar da shi suka kwantar. Ɗaya mutumin ya kalli likitan ya ce, "Kana ji na?" Likitan ya jinjina kai cikin nutsuwa. "Ka san dai waye wannan, kuma ka san matsayinsa da girmansa ko?" Yayi magana yana nuna masa mara lafiya. Ya jinjina kai ya ce, "Na sani." To muddin muka ji magana abin nan da ya fita waje, to ba wani ba ne kai ne. Dole kai shiru da bakinka. Kare sirrinsa wajibi ne akan duk wani wanda yake yankin nan. Idan kuma aka samu akasi ka farta wani abu, da rayuwarka za ka biya. Likitan yana tsama ya ce, "Insha Allah ba zan faɗa ba." Da safen mijin mai Jidda ya shura takalman sai ya fice bayan sun gama jayayya da ita, tana ta roƙonsa tana yi masa magiya. Gaba ɗaya na ta ji da na sanin zuwa Bauchi da ta yi. Babban abin da ya bata mamaki, katuwar kaza mama ta saka aka yanka, ta gyare ta tsaf, ta yi wa Nana farfesanta. Aka siyo mata katon biredi ta haɗa mata shayi. "Mama, daga zuwa na ɗora miki ɗawainiya, ba mana iya cin abincin ne." "Ɗawainiyar ƙane ki? Dacin na yi miki ne Nana? Don Allah ki daure ki mayar da hankali ki ciki ƙoshi. Idan kuma kina son cin wani abin ki gaya min sai na dafa miki." "A'a, ba na son cin komai. Amma ki zo mu ci tare da su Alaja." Mai Jidda ta ce, "A'a, babu wanda zai ci. Da rana ma ci abincin tare. Wannan dai naki ne." Haka ta takura Nana ta karya. Nana ta fito da nufin ta kama wasu ayyukan gida, amma mama ta hana. Ta dafa mata ruwa ta yi wanka. Ta fito ta tarar mama tana wanke kayan da ta cire. "Haba mama, don Allah ki bari na wanke da kaina. Ya za ki dinga yi min wanki?" "Tafi ɗaki ki je ki zauna ki huta. Ga lemon fata can da rake ki ɗan sha saboda ɗanɗanon bakinki. Akwai riɗi ma da mai gishiri da mai siga idan da wanda yake so." Kawai Nana ta tsaya tana kallon ta tana murmushi. Mai Jidda ta ce, "Yaya dai?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba komai mama, na gode sosai." Nana ta shirya ta canza kaya. Khadija da take yar autan mama, Nana ta kama ta tana tsefe mata kai. Ta ɗauki wayan Nana tana kallon hotuna. Sai ta buɗe wani bidiyo da Nana ta yi wa Sayyid, ta yi masa kitso sai hararar da yake yi. Tana cewa, "Ka ga yadda kake wa ‘yan mata na, yi murmushi mana." Ya ɗago kansa a rikitse idanunsa. Nana tana dariya. Sai dai tsikar jikin Nana ta tashi, gani take kamar ta shiga cikin wayar ta ga Sayyid ɗinta. "Anti, waye wannan?" "Mijina ne," ta ba ta amsa tana murmushi. "Ya na gan shi da kitso kuma fari?" Nana ta dariya ta ce, "Ni kuma baƙa ko?" "Eh, kuma ba kyau maza su yi kitso fa." "Wai in jiwa? Ba ki ga gashin nasa ne da yawa ba?" Khadija ta ce, "Eh, to yana ina yanzu?" "Ya je unguwa, zai dawo ya ɗauke ni mu tafi." "To ki nuna min shi idan ya zo." Nana ta ce, "To, insha Allah." Mama ta ce, "Ke Khadija, tashi ki bar ta huta. Nana, kwanta ki huta ki rabu da surutun yarinyar nan." Khadija ta tashi tana zumbura baki. Nana ta ɗan kishin gida, kawai wani abu mai kama da bacci ya awon gaba da ita. Bata tantance me take yi ba, bacci ne ko ido biyu. Mavi, ta ji muryarsa a kunnenta. A razana ta waiwaya cikin damuwa. A tsakiyar sahara ta hange shi ta ce, "Sayyid." Ganinsa ta yi tsaye a kanta, kayan jikinsa da ayyage, ya yi baƙi kamar ya ƙone. Gashin kansa ya hargitse, jikinsa sai fitar da hayaƙi yake. Ya ce, "Mavi, sun mai da ni inda za su kashe ni. Don Allah ki zo ka su kashe miki ni." Yi magani na hawaye. Ta tashi cikin tashin hankali ta ce, "Su waye? Kuma ina suke? Don Allah ki zo. Ni ban san su ba, amma na san mutuwa zan yi. Don Allah wasu ne ki zo gurina, za su kashe ni. Idan kuma sun kashe ni ki kula min da ɗana. Sai dan Allah kar ka tafi ka bani, dan Allah sai ka dawo. Ka gaya min kana ina sai na zo na same ka na tafi da kai." Guguwar sahara ce ta taso ta tarnike wurin. Nana ta dinga tari, muryar mama ta ji a kanta tana faɗin, "Tari ki haka Nana?" Kawai ta ga Nana ta tashi ta yi waje, ta riƙe ta ta ce, "Ina za ki je?" Idanunta a rufe, fuskar ta a murtuke ta ce, "Ba ki ji Sayyid ne yake kira na ba?" "Waye hakan?" "Mijina mana," ta faɗa a fusace. "A'a, babu wanda ya kira ki ba." Nana ta fara ƙoƙarin fusge hannunta ta ce, "Yanzu na ya fita daga ɗakin nan." "Nana, babu kowa fa a gurin nan. Daga mu sai ke. Ni ki cika na ji muryar mijina, gurinsa zan je yana kira na." Tsawa ta kawo Nana ta ce, "Ina magana kina ɗaga min murya?
Wuce ki zauna, babu wanda yake kiran ki. Nan ta buɗe idanunta ta kalli mamanta. Sai dai bata yi magana ba. Kawai ta gana ta yi baya za ta faɗi. Ta riƙe da ta kwantar da ita. Jikin Nana ya hau karkarwa, idanunta na fitar da hawaye. Cikin matsananciyar damuwa take kallon Nana, tana tunanin dama har zuwa yanzu tana fama da laruran nan. Ta rungume Nana a jikinta ta kama goshinta, ta fara karanta mata suratul jin, tana tofa mata a fuskarta. A hankalin jikin Nana ya saki ta fara bacci. Ta yi shiru tana kallon fuskar Nana. Tana tuna lokacin da take rungume da ita tana jaririya cike da so da ƙauna. Tare da tuno irin soyayya da rawar kafar da Isa ya dinga yi lokacin da aka haifi Nana. Bata taɓa tunanin zai yi wannan rukun sakai na kashin da rayuwar Nana ba. Adda Saudi ce ta yi sallama, mama ta amsa mata, ta ɗan yi taras ta ce, "Ya dai? Nanan ba ta da lafiya ne? Na ganta kwance a jikinki haka?" Wallahi kuwa, shigo daga ciki. Ta zauna ta ajiye kayan da ta zo da su, ta ce, "Tun jiya na so zuwa, tun da muka yi waya da ita ta ce min tana garin nan. Babansu ne baya nan bai dawo da wuri ba. Ga yara gidan babu kowa." Ikon Allah, ciki ne ma da ita haka? Gashi nan dai, har ya girmama. Ikon Allah. Na yi mamaki da na ji zuwa ta yi babu sanarwa. Tare da mijin suka zo? Mijinta ta numfasa ta ce, "A'a, matsala ma aka samu, ba a san inda mijin nata yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? Ina ya tafi?" Wallahi ban sani ba. Na dai ce ta zauna a nan kafin mu ga abin da Allah zai yi. Ashe rashin lafiya ya sha yarinyar nan ba ta taɓa gaya min ba. Ga babanta bai karɓe ta ba. Ƙarshe ma sai Buda ta koma ta yi jinyarsa. Kuma dai ma ya tafi ba a san inda yake ba. Cikin jimami Saude ta ce, "Kai, subhanallah, abin nan bai yi daɗi ba." Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ya haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 46. Kar ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da aka kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyin limamin tsakar gida. Tsakar gida.